Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina tare da Dokta Mansur Isa Yalwa a nan birnin Switzerland. To, Dokta, yanzu wani nasiha za muna?
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Nasihar da zan yi mana a taƙaice ita ce mu kula da wato haƙƙoƙin 'yan uwanmu da junanmu. Duk ɗan uwanka mutum ɗan adam, musulmi yake ko ba musulmi ba, babba yake ko yaro, mace take ko namiji, ka tabbatar da cewa ka haɗu da shi lafiya, ka rabu da shi lafiya. Ka kiyaye haƙƙin shi, ka kiyaye duk abin da Allah ya ɗora maka a kan shi. Mu sani da cewa Allah Maɗaukakin Sarki zai tara mu a ranar ƙiyama gaba ɗaya. Duk ƙarancin lokacin da ka haɗu da wani a kai, wato a cikinsa a wannan duniya, sai an yi maka hisabi a kansa. Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa cikin Suratu Yunus: wa yawma yahshuruhum ka'an lam yalbathu illa sa'atan minan nahari yata'arafuna bainahum. Allah ce ranar da Allah zai tara mutane a ranar ƙiyama, kai ka ce mutane ba su zauna a duniya ba face sa'a ɗaya kaɗai, duk shekarun da duniya ta yi ɗin nan. Za ka ga mutane suna ƙoƙarin, wato ya ta'arafuna bainahum, suna gane juna. Wannan ya haɗu da ni a wuri kaza, wannan ya mun kaza, wannan na masa kaza. Haka mutane za su haɗu gaba ɗaya, ya tazakkarul insanu wa anna lahu dhikra. Mu yi ƙoƙari ‘yan uwana, a duk abin da yake tsakaninmu da ‘yan uwanmu kar mu cutar. Gara a ce kai ne aka cutar da kai kana bin bashi, in ka je kiyama a biya ka, ko kuma ka yafe, sama da a ce kai ne ka cutar da wani, ta yiwu ka manta, ahsahu Allahu wa nasu, amma Allah kuma bai manta ba. Allah Ubangiji ya datar da mu, ya ba mu kyakkyawan ƙarshe.
Amin ya Rabbi.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar kowane lokaci, daga ƙarshe ina so in sanar da dokta wani magana cewa, dokta, ina son ka dan Allah.
Allah Ubangiji ya ƙaunace mu gaba ɗaya. Ahabbakumullahu alladhi ahbabtumuna fi.
Amin, amin ya Rabbi.
Barakallahu fik.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.